Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Kallima. Kamar da alkawari ya riga ya gabata a jiya cewa yau shirin namu zai tattauna ne wato akan makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun kawo bako na musamman wanda wato ainihin zai tattauna mana kan wannan batu mai mahimmanci. A cikin wato ainihin ɗakin namu na watsa shirye-shirye kai tsaye muna tare da Malam Sale Babagana, malami a jami'ar wato ainihin jihar Yobe, kuma wato mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Sale, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
To, barka dai.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da wato ainihin irin taku gudunmawar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ko ma kallon wato ainihin shirye-shiryenmu ta kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Shi ma dai za ku iya gani jikin akwatunan talabijin ɗinku. To, ba tare da na ci gaba da cika ko da surutu ba, za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. A Malam Sale Baba Gana, ka ji batun da za mu tattauna a wannan rana mai albarka. Wato za mu tattauna ne kan makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya, ƙasar ka ta haihuwa. A karon farko za mu so mu ji yar shimfiɗa ko da kaɗan ce akan wato ainihin wannan batu da za mu tattauna na tattalin arziki. Da aka ce tattalin arziki, menene kusan abin da ake nufi ko kuma aka tinkara da wannan kalma ta tattalin arziki?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A farko tukuna zan fara neman afuwa ga masu kallon mu saboda rashin lafiya da nake fama da ita. Saboda haka
Yanayi na murya.
Yawwa, bayan murya ba wani ba mamaki ana iya jin tari haka dai da sauransu. Da fatan za a yi mana afuwa.
Masha Allah.
Idan aka ce tattalin arziki na ƙasa, to ana magana ne akan ayyuka, cinikayya ko na kasuwanci da suka shafi kuɗi ko kuma wasu abu da ma ba kuɗi ba wanda suke da abin da ake kira a turance value.
Wato daraja.
Daraja.
Wanda gwal haka, azurfa da sauransu.
Yawwa, wanda wannan ayyuka da aka yi, shi wanda ya yi aikin ya zamana ya amfana da aikin, sannan kuma ƙasa da jama'ar ƙasa sun amfana da wannan aiki.
Ta ƙarƙashinsa.
Yawwa, idan ya zamana kai da kai aikin kai kaɗai ka amfana da aikin, to ba a lissafa shi a matsayin tattalin arzikin ƙasa. Sai idan ƙasar ta amfana daga abin da wannan aiki da kai.
Na'am, masha Allah.
To, wannan shi ire-iren su ne ake haɗawa gaba ɗaya, sai ake musu laƙabi da tattalin arzikin ƙasa, wanda a turanci ake kira gross domestic product, wato GDP kenan, wanda akan kwatanta arzikin ƙasa ne da wannan gross domestic product ɗin.
Masha Allah. To, dakta, kai tsaye, ko kuma in ce malam, kai tsaye, idan muka ce tattalin arziki, tattalin arzikin nan gwamnati ce kaɗai ya rataya a wuyanta kula da shi da kuma wato ainihin inganta shi, ko a'a akwai wasu ɓangarori daban-daban na rayuwa ko na al'umma wanda su ma suna da rawar da za su iya takawa a cikin wannan fage na tattalin arziki?
To, ai daga shimfiɗa da muka yi na cewa ayyuka ne ko kuma cinikayya da wanda ya ta amfane shi kuma ta amfani ƙasa, daga nan za mu fahimci cewa ba aiki ne na gwamnati kaɗai ba, wato aiki ne na kowa da kowa.
Ya shafi mutane na ƙasan, ya shafi ma'aikatu da suke ƙasan, walau ma'aikatu ne na gwamnati ko kuma ma'aikatu ne na ɗaiɗaikun mutane masu zaman kansu, abin da ake kira private sector.
Kamar ma'aikatu na masu hannu da shuni kenan da ke buɗewa gurare cikin ƙasa.
Yawwa, misali kamfanoni haka da dai duk dai wani abu da ya shafi abin da mutane za su amfana da shi. Sannan akwai kasuwanci. Kasuwanci kuma kaga ba gwamnati ke kasuwanci ba. Saboda haka ba maganar gwamnati ce kaɗai ba. Tattalin arziki abu ne da ya shafi kowa da kowa, kuma kowa major stakeholder ne, wato kowa yana da ruwa da tsaki a harkar tattalin arzikin ƙasarsa.
Na'am. To kai tsaye a malam, bari mu koma kan su 'yan ƙasa, mutane na can ƙasa. Wace iriyar rawa ne a matsayina ɗan ƙasa zan iya takawa domin bayar da tawa irin gudunmuwar wajen ci gaba ko kuma haɓaka tattalin arziki na ƙasata?
To, abu na farko, ya zama kana sana'a, komi ƙanƙantanta. Idan ya zama na al'umma ba za su rena sana'a ba, za mu kama sana'a, to wannan muna bawa ƙasa ne gudumawa ta fannin arziki. Saboda shi idan ya zama na kana sana'a, misali zan baka, mu ɗauki misali da a ce za ka sana'arka shine ka kiwata dabbobi ne za ka sayar. Kaga wannan Yawa, misali wannan ai kaga bai shafi wai a'a ka nemi wani kuɗi ne ka je ka siyo wani kaya ba.
Makiyaya. Siyo wani abu ka shigo da shi.
A'a, Wannan misali a ce saniya ce za ka sayar. Idan ni makwabcinka ne, sai ka buga min kyaure ka ce za ka sayar da saniya ₦10,000, sai na ɗauki ₦10,000 na baka, ka bani saniya, an yi ciniki ko ba a yi ba?
Haka, an yi ciniki.
To amma ba a lissafa wannan a matsayin abin da zai shafi tattalin arziki. Idan ana so ya shafi tattalin arziki, saboda ya amfane ka, ya amfane ne, amma bai amfani gwamnatin ƙasa ba, bai amfani jama'ar ƙasa ba wannan kasuwa.
Ya tsaya iyakan mutane biyu kawai.
Saboda haka idan ana so a lissafa shi a matsayin tattalin arziki, to dole sai an nemi hanyar da zai shafi, zai taimaki al'umma da kuma gwamnati. Ta wace hanya? Shine ka ɗauki saniyar ka kai ta kasuwa. Idan za ka tafi da ita kasuwa, na farko ko dai ka nemi mota ya kai maka
wanda za ta ɗauke ta daga gida ta kai ta kasuwa.
To a nan shi direbar motan ya amfana ko bai amfana ba?
Ya amfana, haka.
Da ya amfana, ya sayi mai, ya sa a motar. Gwamnati ta amfana ko bata amfana ba?
Haka.
Mu ɗauka cewa ba a mota za ka kai ba, za ka nemi waɗanda za su kora maka saniyar, za ka biya su. Sun amfana?
Haka.
Masha Allah. Idan ka je, kafin ka shiga kasuwa za ka biya ticket revenue, gwamnati ne za ta karɓa.
Wato wani haraji da ake karɓa.
Yawa, Haraji. Za ka biya haraji kafin ka shigar da saniya kasuwa. Sannan wala Allah idan ka je kai a karan kanka ba za ka iya saidawa ba, sai ka nemi dillali. Nan ma dillali zai samu abin da ya samu. Sannan ni da na taho na zo na saya, idan na tashi fita, duk chain ɗin da ka biyo ka shigo su zan sake bi in fita.
Wato hanyar da aka hau ta nan za a sauka.
nan ake sauka. Yawa, idan zan fita kasuwa sai na biya revenue. Sannan in korawa kai ka kawo, ni ma korawan za a yi a maida mun gida.
Haka. In a mota ka ɗauko,
ni ma motar zan Ka fahimta? To idan muka yi wannan, ya zama na an samu karuwa, ma'ana amfani ya shafi mutane da yawa. To wannan sai a lissafa shi a matsayin abin da zai ba da
gudunmawa kan
tattalin arziki. Yawwa.
To a ɓangaren wato ainihin mutane gama gari kenan. A ɓangaren wato kamar masu hannu da shuni, shin su ma akwai wata rawa da za su iya takawa wajen taimakawa ci gaban tattalin arziki kuma bunƙasa shi?
Kwarai da gaske. Masu hannu da shuni idan ya zamana suna iya kawo kamfanunnuka masu zaman kansu wayanda za su ɗauki mutane aiki, to kaga sun taimaka. Sai dai shi abin da ya shafi masu hannu da shuni shine kowace ƙasa tana da yanayin dokokinta.
Dan ina da kuɗi misali, akwai wata kasuwar da wala Allah gwamnati sai ita ta barwa kanta za ta yi. Ka fahimta?
Wato wasu kayayyaki wanda gwamnati kaɗai ke iya shigo da su ko kuma ke iya sarrafa su a cikin ƙasa?
E, kamar a baya lokacin da aka bawa Najeriya 'yancin kai, in ka kula a harkar sadarwa, wato abin da ake kira telecommunication, ai muna da NITEL ne kawai. To a lokacin, saboda akwai doka da ta hana wasu su buɗe kamfanonin telecommunication, duk kuɗi na ina matsayin ɗan Najeriya ban isa in yi ba.
Saboda doka ta gindaya.
Saboda doka ta gindaya. To sai da aka zo, ina ji a shekarar alif 1992, 1992 kenan. Ina ji zamanin gwamnatin Janar Sani Abacha, ya kawo dikiri mai lamba 77 idan ban manta ba, wanda shi ya fara kawo abin da ake kira deregulation, privatization na wannan telecommunication sector din.
Wato mayar da shi hannun 'yan kasuwa.
Yawwa. To shi irin wa'annan doka yana shafan tasirin masu arziki. Amma idan ya zamana kasuwa is open, a buɗe take, to su masu hannu da shuni na ƙasa su kuma hakkinsu ne su zo su investing. Me za a kira investing
Wato su kawo masana'antu.
Yawwa, su zo su sa dukiyarsu a ƙasar ta yadda kai ka ɗauki saniya ka kai kasuwa mutane suka amfana, sai ya zama na ƙasa da jama'ar ƙasa za su amfana daga dukiyarsu. Ba wai kawai in tara kuɗi a matsayina na ɗan Najeriya kuma in koma London in je in sayi gida in yi kwanciya ta. To ina haka ban taimaka wa ƙasar ba.
Idan muka kalli ƙasar Najeriya da kuma yanayin irin dokokin da take tafiya a kansu, dokoki ne da suka ba wa wato ainihin 'yan ƙasashen waje ma, wato baƙi daga ƙasashen waje, su shigo su wato ainihin saka hannun jari a cikin ƙasar. To muna ganin za a ce in ɗan ƙasar waje zai shigo ya saka hannun jari, kaga ai abun da ya fi shine a ce ɗan ƙasa ya saka, domin shi aka fi so ya samu ci gaba kafin ɗan ƙasar waje, tunda an ce da namu gwamma da naka.
Eh, tabbas.
To a takaicen takaicewa dai, Najeriya ta ba da dama ta wato ainihin kafa kamfanonuwa.
Eh, har yanzu akwai wasu ɗaiɗaikun sector da ba a ba da wannan damar ba.
Wato akwai wasu ɓangarori da babu damar.
Amma kusan duk wanda aka ba da dama, an ka kula za ka ga ɗaiɗaiku dai daga cikin masu arzikin Najeriya suna sa kamfanoni ɗaya biyu ɗaya biyu haka. Sai dai kawai a ƙara kira da cewa ya kamata su matsa ƙaimi, saboda ba daidai ba ne ka zama gwamna, ka yi shekara 8, ka samu arziki da kuɗin Najeriya, gumin 'yan Najeriya, kuma kuɗin sai ka tara ka koma ka kwanta. Ba daidai ba ne. Ya kamata ka zo ka sa kuɗin ko a kasuwa ko a wani kamfani da al'umma za su amfana da shi.
Na'am. To kai tsaye ina ganin malam za mu koma kan uwar gayya uwar aiki, ko mu ce jagora kai tsaye ɗin gurungun uwar du wai haihuwa da hanji. Gwamnati ita ce kan gaba. Komai aka ɗebo kanta ake zuwa a watsa, an ce babba juji. Gwamnati tana da wata rawa da za ta taka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa?
Tabbas, gwamnati ita take providing abin da ake kira enabling environment. Ban san ya zan fassara enabling environment ba da Hausa.
Wato kamar samar da gurare kenan ko matsugunai?
Yawa, guraben aiki. Kasan guraben aiki daban, aiki kuma daban. Misali, idan muka koma telecommunication sector da nake so in baka, da na ɗauko bayani a kai, idan ka ɗauki ƙaramar hukuma guda ɗaya a shekarun baya da muke da NITEL kawai, za ka samu wala Allah ma'aikatan da suke aiki a wannan NITEL ɗin ba za su wuce mutum 20 ba. Suke amfana kai tsaye daga gwamnati a harkar NITEL. Sannan kuma gidaje da suke amfani da waya za ka iya kirgawa.
Ba su da yawa.
A local government naku gaba ɗaya za ka iya gidan wane ne da gidan wane da gidan wane suke da telefon. To Abin da gwamnati ta zo ta yi na wannan enabling environment da aka zo aka yi privatizing wannan telecommunication sector, sai ya zamana an kawo wa'annan. Na a 2003 aka samu Glo, 2001 an samu MTN, 2008 su Etisalat suka shigo. Abinda nake ƙoƙari in ce a nan shine, a baya mutanen da suke da telefon a Najeriya, bincike ya tabbatar da mutum ba su haura mutum 500,000 ba.
A wancan lokaci da gwamnati take riƙe da shi.
Yawwa. To amma da gwamnati ta ba da enabling environment, sai ya zama an samu yau Najeriya tana da mutum sama da miliyan 150 wanda kowa ya mallaki waya. Abinda haka yake nunawa ga tattalin arzikin ƙasa shine, idan ka ɗauki mutum 500 a da, idan misali a kowane mutum ana samun riban ₦2 ne kacal a wata, kaga a wata gwamnati za ta samu abin da bai wuce naira miliyan 1 ba ne.
Gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya. Amma a yanzu da ake da mutum akalla mutum miliyan 150.
To kafin mu ji yadda wato ainihin gwamnati za ta samu amfanuwa da ma sauran 'yan ƙasa daga waɗannan cincirin da tarin himilin mutane, za mu je hutu sai mu dawo mu ɗora.
To masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, mu na tare da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, inda wannan rana muke tattaunawa akan makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da babban bakon namu, Malam Saleh Babagana. Za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirinmu na Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa. Kafin tafiyar mu dai hutu, wato mun fara tattaunawa ne akan wato batu mai mahimmanci na makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da bakon namu na musamman, Malam Saleh Babagana, malami a Jami'ar Yobe da ke wato ainihin tarayyar Najeriya. Ga waɗanda suke sha'awa ko marmarin shigowa cikin wannan shiri, za ku iya shigowa kai tsaye ta kan lambobin wayan mu domin yin tambaya: Neman ƙarin bayani ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar, musamman akan wannan batu da muke tattaunawa na wato ainihin makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Lambobin wayanmu su ne kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Malam, na dawo gare ka. A kafin tafiyar mu hutu na rabin lokaci, mun fara ji daga gare ka yadda abubuwa ya kamata su kasance tun daga kan wato ainihin shi karan kansa ma tattalin arzikin, da kuma wato ainihin irin gudunmawa da ake samu daga ɓangarori daban-daban wanda yake haɗuwa ya dunƙule, ya cure, kuma ya mulmule ya tashi tattalin arziki. Mun tsallaka kan wato ainihin gwamnati a inda ka fara kwararo mana bayani. Mun tsaya lokacin da kake bayani akan kunno kai da wato ainihin kamfanonuwa masu zaman kansu ko kuma ma'aikatu masu zaman kansu na wato ainihin harkar sadarwa suka samu lokaci a wato ainihin tarayyar ta Najeriya. Za mu so a ɗora mana akan inda aka tsaya.
Masha Allahu. To, kamar yadda na faro bayani ɗin, muka ce a baya lokacin da masu amfani da wayar salula ba su wuce mutum 500,000 ba.
Haka.
Mun yi ƙaramin lissafi muka ga abin da gwamnati take samu kuɗin shiga bai wuce misali naira miliyan 1. To amma yanzu da zuwar waɗannan kamfanoni, an samu mutum aƙalla mutum miliyan 150 wanda ke amfani da waya.
Kaga ninkin ya yi nisa sosai tsakaninsa da wancan na baya.
Masha Allahu. Saboda haka idan har yanzu muka ɗauki misalin naira 2 akan kowane mai amfani da waya a wata, wanda abin ya fi haka. Amma mu ɗauka naira 2 ne gwamnati take samu.
Na'am.
Kaga gwamnati ta samu aƙalla naira miliyan 300 maimakon naira miliyan 1
da take samu a da.
Na farko kenan wannan ɓangaren abin da gwamnati ta samu. Sannan ɓangaren
ma'aikata,
gama garin mutane kuma, ba zan iya gaya maka iya adadin 'yan Najeriya wanda aikinsu yau gyaran wayan hannu ne kaɗai, wanda suka samu arziki da suke da iyali, suke riƙe da iyalinsu cikin rufin asiri. Ba zan iya gaya maka iya adadinsu ba. Wanda a baya lokacin da ake amfani da wannan waya ƙwaya ɗaya, babu wannan daman gyaran waya saboda babu wayar.
Wayan ma bata wadata ba, ballantana a ce masu gyaran ta sun yawaita.
Ai ba ma maganar gyaran waya tunda abu ne da ake kira landline. Ka fahimta?
Na'am.
To wannan abin da gwamnati ta yi, shi wanda yake aikin waya ba wai gwamnati ta ba shi aiki ba ne, ta sama mishi gurbin aiki. Shine a baya kasan na ce maka akwai bambanci tsakanin samar da gurbin aiki Samar da aiki.
da kuma samar da aiki.
Saboda haka akwai mutane da dama wanda suke cin abinci akan wannan. Me yasa? Saboda gwamnati ta sama musu guraben ayyuka. Amma da ke wani lokaci jama'a sukan kau da kai akan abubuwa, sai ka ji mutane suna gwamnati bata ba mu aiki ba. Shi aiki ba zai yiwu Najeriya tana da mutum akalla mutum miliyan 200 ka ce gwamnatin Najeriya ta ba wa kowa aiki ba, ba zai yiwu ba.
Kenan ba
sai dai aikin gwamnati shine ta samar da guraben aiki kamar yadda na baka wannan misali.
Wancan dogon tarihi kenan.
Yawwa, idan aka
Wato ba lallai sai gwamnati ta ba da aiki na kai tsaye ba.
Aikin kai tsaye bai ma da tasiri kamar guraben aiki din.
Na'am, tunda mai yiwuwa an ka kwatanta waɗanda suka samu ayyukan yi a ƙarƙashin wancan wato ainihin bayani naka da kuma waɗanda gwamnati ta ɗauka aiki.
Ba zai misaltu ba. Yanzu misali average ma'aikacin gwamnatin tarayya za ka samu albashinsa bai wuce naira 80,000 ba misali a wata. Average ma'aikacin gwamnatin tarayya. Amma za ka samu wani wanda yake sai da katin waya ne kawai yana samun riba kawai, ba maganar uwar kuɗi, riba sama da naira 300,000 kowane wata.
Kaga ya ninka shi.
So kaga a nan idan da mutane za su fahimta, abin da ake buƙata daga wurin gwamnati shine ta samar da guraben ayyuka, ba wai ta samar da ayyuka ba. Saboda in aka sama maka aiki, abin da ake samu daga gare ka bai kai idan aka sama maka gurbin aiki ka zo kana aikin. Saboda kai yanzu aka sama maka gurbin aiki ka zo kana aiki, za ka ɗebi wasu mutane ka ba su aiki.
Gwamnati za ta samu daga gare ka, jama'an gari za su samu daga gare ka, kai karan kanka ka kuɓuta, ma'ana gwamnati ta kuɓuta daga sharrinka. Saboda duk lokacin da mutum ya zama bai da aikin yi, gwamnati tana cikin haɗari. Idan al'ummar ƙasa ya zama suna zaune ba sa aikin yi, to gwamnati na cikin hatsari.
Wato komai ka iya
Al'ummar gari suna cikin hatsari, komai na iya faruwa. So duk lokacin da aka samar da guraben ayyukan yi, ya zama na mutane sun rungumi sana'a, kuma komi kankantansa ya zama na kana sana'arka, to gwamnati ta kuɓuta daga sharrin kai karan kanka, al'umma sun kuɓuta daga sharrin.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin mu na Farfajiya, inda muke tattaunawa kan makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da bakon namu na musamman, Malam Saleh Babagana, malami a jami'ar jihar Yobe ta tarayyar ta Najeriya. Malam Saleh Babagana, na kuma dawowa gare ka a karo na uku. Za mu so mu ji, tunda mun ji wato ainihin su wane ne ka iya yin karo-karo ko kuma tara-tara domin cicciɓawa da kuma wato ainihin ɗaga daraja irin ta tattalin arziki na ƙasa. Za mu so mu ji kuma irin dabaibayi da yake samu, a ina yake samun tarnaƙi, wa'ina irin abubuwa ne kan mai da tattalin arziki baya, wato irin abun nan da ake cewa hannun agogo ya koma baya, tun daga kan su karan kansu cikin al'umma da kuma su masu hannu da shuni kamar yadda muka ɗauko, da ma ɓangaren gwamnati. Amma zan so mu fara ta kan wato ainihin al'umma kamar yadda muka fara a kansu a baya.
Ok, to al'umma dai mafitar guda ɗaya ne, shine mutane su tashi su kama sana'a. Kada a rena sana'a. Idan ya zamana za ka fita a rana ka yi aikin da za ka samu ₦200.
To kai tsaye ina ganin kafin mu je kan ja da kuma kira ga al'umma, za mu ji wa'ina irin abubuwa ne su karan kansu suke gudanarwa wanda yake durƙusar da tattalin arzikin ko kuma yake hana shi wato ainihin sakat. Wa'ina irin abubuwa ne su al'umma a cikinsu suke gudanarwa wanda yake dawo da tattalin arziki baya?
To abin da yake dakusar da tattalin arziki, wanda jama'a suke taimakawa wurin dakushewar arzikin, na farko yanayin tunaninmu, tunanin mutane gama gari yana dakusar da arzikin ƙasa. Na biyu, yanayin iliminsu. Sannan na uku, su ƙi yin aiki. Wani abubuwa guda uku suke dakushe
tattalin arziki.
Abin da nake nufi da yanayin tunanin mutane shine mutane suna da tunanin cewa duk wani abu da gwamnati ta yi, to abu ne na kawai giwa ta faɗi mu taru mu ka fahimta?
Sai kowa ya ɗiba kawai.
Yawwa, idan aka ce ga wani abu da gwamnati ta yi, to ba wai ƙoƙarin mutane ne su yi maintaining wannan abu ya ci gaba ba, a'a, kowa ƙoƙarinsa ya zai yi ya yagi rabonsa.
Wato ba a tattalar abubuwa.
Yawwa, ba damuwansa ba abin ya daina aiki gaba ɗaya. Afwan. Ba damuwansa ba abin ya daina aiki gaba ɗaya. Ko motoci ne gwamnati ta saya na haya, yau gwamnati ta siyo motoci, a yau ɗin wani ɗan kasuwa ya siyo motoci, ƙirar motocin iri ɗaya ne, ka ba su wata 6, ka zo ka duba ka gani, za ka ga wannan na gwamnatin ta lalace.
Da ingancinsu da komai.
Saboda me? Shi direban da aka bashi a tunaninsa ai wannan na gwamnati ne, kawai in ta lalace ma gwamnati na da kuɗin da za ta kasa. Wani tunani da muke da shi, ana cewa ita gwamnati ba ta asara. To amma wannan gurguwar fahimta ce.
Wani lokaci da ka kwararo wannan bayanin sai ya tuna mun da wani al'amari. Akwai wani lokaci da aka gabatar da wani shiri irin wannan akan me yake sawa motocin da ake siyawa wasu daga cikin hukumomi na tsaro ke saurin lalacewa.
Duk wannan tunanin ne, wannan mindset na cewa duk shi abin gwamnati ai kawai na gwamnati ne. Mu je kawai.
In tasa ce zai lallaba shiga rami sai a hankali. Amma wannan ta gwamnati ce, akwai shock absorber mai kyau wadda za ta taimaka
Yawwa, ba matsala, in ta ma lalace gwamnati za ta siyo wani. To abin da ya gagara fahimta shine idan da za a yi maintaining wannan motar, so kuɗin da za a siyo wani shi kuma za a yi amfani da shi ne wurin wala Allah kai ruwan sha wurin wani ƙauyen da da babu ruwan sha ɗin.
Ko kuma gyara masa titin ma da yake bi din wanda yake ba shi da kyau.
Masha Allahu.
Masha Allah. To amma sai ya zamana shi kawai a kashe wannan, gwamnati kuma ta sake ɗauko kuɗi a sake sayan wani.
Ta sake siyo wani.
Wannan shine tunani na farko kenan. Sannan na biyu shine maganar ilimi. Da al'ummar da bata da ilimi, to gaskiya tattalin arziki yana cikin matsala.
Kenan shi ilimi ma yana da wato rawar da yake takawa a ɓangaren tattalin arziki?
Na gasken gaske ma kuwa.
Na'am.
Saboda idan mutum ya samu ilimi, ƙyale shi da iliminsa, ka fahimta?
Na'am.
Na farko zai yi ƙoƙari ko ta wani hanya ya nema wa kansa sana'a. Gwamnati bata bashi ba, wani zaka samu ya je yana karantarwa a private primary school ko private secondary school ko wani abu kamar haka. Kai, ko da kasuwanci ya zo zai yi, idan yana da ilimi, zaka ga yanayin kasuwancinsa daban.
Na'am. Ya sha bamban da na wanda ba shi da ilimi.
Yawwa. Saboda haka shi ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Misali, kaga kuɗi, wannan farin kuɗi, ajiye su a gida ba a ƙaruwa da su, amma in ka ajiye su a banki, gwamnati na ƙaruwa da kai, bankin na ƙaruwa da kai, ma'aikatan da aka ɗauka bankin wanda 'yan Najeriya ne su ma suna ƙaruwa.
Haka.
Ka fahimta? To in ka samu mutumin da bai yi karatu ba, zai ce maka a shi kuɗinsa suna asusu, kuma ba yadda ka iya da shi, ba ka canza masa tunaninsa ba.
Ya aje su a gida.
Eh.
Ba tunanin gobara za ta iya zuwa kowane lokaci.
Babu ruwansa.
Ko a'a, wani danshi na ruwa ya taɓa su su lalace ko wani abu makamancin haka.
Duk wannan ba su ba ne a gaban shi. Shi abin da yake gaban shi, yana da ₦100,000, ina suke? Ga sanan, shi ne kawai.
Kowane lokacin yanzu zai iya ganin abunsa.
Yawwa, ya taɓa, in ya ga dama ya sake kirgawa.
Eh.
To shi abin da ya fi natsuwa da shi kenan.
Kamar yadda wasu ke cewa wai banki ba shi da tabbas, ka je ka kai kuɗi ka dawo gida, wasu na ganin haka kamar wani abu ne na ganganci.
Yawwa, ka san a shekarun baya an samu matsaloli da kawai kana zaune sai ka ji an ce maka banki kaza ta ruguje, banki ta rufe, dan kuɗinka da ka shekara kana tarawa 20,000 sun sha ruwa.
Ya tafi a ciki.
To wannan ya sa dama can tun farko mutane, musamman mutanen arewacin Najeriya, ba su yarda da tsarin banki ba. To kuma da aka zo aka samu wannan, to ai kaga
Sai suka ƙara guje masa. Haka. To kenan ilimi yana da gudunmawa mai yawa a ɓangaren tattalin arziki.
to Tabbas, shi yasa yana da kyau mutane su tashi su yi karatu.
Na'am.
Kuma idan ka yi karatu, ka sa a ranka cewa ba wai gwamnati ne za ta baka aiki ba, aiki kai tsaye.
Na'am.
A'a, gwamnati abin da take shine tana ba da guraben ayyuka ne. So kawai abin da ake buƙata shine ka yi amfani da kwakwalwarka. Yanzu misali, idan ka duba, akwai wasu mutane wanda they are comedians, kawai dariya suke ba wa mutane, amma sun zama masu kuɗi.
Haka.
Me yasa? Saboda sun yi amfani da tunaninsu, sun ga maimakon in je in zauna a daba ina ta ba wa 'yan wiwi dariya suna ta dariya, in taso abin da zan samu na garau-garau ma ya fi ƙarfi na.
Bari wato sai aka sarrafa wannan hikimar da ake da ita.
To da yake suna da tunani, da suka ce kai, wannan fa kuɗi ne ba.
Haka.
Idan muka tashi muka tsaya za mu samu kuɗi, kuma suna samu.
Haka.
Saboda haka mutane suna da abubuwa da yawa. Kawai abin da ya kamata mutane su yi shine su daidaita tunaninsu.
Na'am. Wato wancan gaɓa da ka ɗauko tun a baya dai sai ta dawo kenan, ta daidaita tunani da kuma gyara shi.
Yawwa, daidaita tunani. Shi yasa gwamnati ya kamata, kasa akwai National Orientation Agency wanda aikinsu shine su wayarwa, yawwa, to ya kamata ne a samu gwamnati ta riƙa wayarwa mutane, al'umma kai.
Wato hukumar wayar da kan al'umma. To kafin mu zo jan kunne da kuma kira, zan so a ɗan taɓo mana bayan al'umma, su kuma masu kuɗi akwai fannin da su ma sukan iya mai da tattalin arziki baya?
Masu kuɗi yadda suke mai da tattalin arzikin ƙasa baya shine kamar yadda muka faɗa a baya, su ƙi sa hannun jari a ƙasar.
To kafin mu ji yadda wato ainihin rashin sa hannun jarin su yake tasiri, za mu kuma tafiya hutu, sai mu dawo a kashi na uku na shirin mu ji yadda abin yake. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutu wato a kashi na uku na wannan shiri. Kana mu dawo mu wato ainihin ɗora akan inda muka tsaya tare da babban bakon namu, a inda in mun dawo za mu ji wato ainihin ƙarshen ko ƙarashin matsalolin, kana ko mu ji yadda wato ainihin za a taimaka kuma yadda za a wato ainihin haɓaka tattalin arziki Har a samu abin da ake nema. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan makomar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da bakon namu na musamman, Malam Saleh Baba Gana, daga wato ainihin Jami'ar Yobe ta tarayyar Najeriya. Za mu ci gaba da wannan shiri kamar yadda muka ɗauko muku shi, sai dai kafin nan za mu karanta muku lambobin waya wanda za ku iya shigowa kai tsaye domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma wato ainihin bayar da irin taku gudunmawar: 0024918344688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A Malam Sale Baba Gana, ka ɗauko bayani ɗazu sai kuma muka katse muka tafi hutu, gashi Allah ya dada mu. Za mu so mu ji ɓangaren masu kuɗi kamar yadda ka fare mana bayani. Shin akwai wata rawa da suke takawa wadda ita ma take mayar da wato ainihin hannun agogo baya, wanda yake sanya durƙushewar tattalin arziki?
Kwarai da gaske, kamar yadda na faro bayani cewa gujewa sa hannun jari a ƙasa, musamman ga mutanen da kai tsaye daga gwamnatin Najeriya, daga kuɗaɗen al'umma suka samu abin da suka zama masu kuɗi. Misali, mutum ne kamar da na faɗa a baya, ya shekara 8 yana gwamna, ya shekara 8 sha biyu yana sanata,
yana sanata, ko kuma ɗan majalisa. Wani zaka ji an ce mai 16.
Yawwa, ya tara maƙudan kuɗi, amma sai ka ga da ya bar gwamnati da ya koma gefe ya yi shiru, ba ka jin motsinsa, sai dai ya riƙa zara daga shi sai 'ya'yansa. Ƙasa da al'umma ba sa wani amfana da shi.
Bayan kuma da wannan ƙasar ya gina kansa.
To saboda haka kaga ire-iren waɗannan mutane dole sai irinsu sun fito sun sa hannun jari a ƙasar.
Ta yadda mutane za su amfana da dukiyar da suka samu, ƙasa ma kuma ta sake amfana da dukiyar da suka samu, duk da yake daga ƙasar suka samu. Amma kaga idan suka fito suka zo suka sa kuɗin, gwamnati za ta sake samun.
Kana ganin su sanya kuɗaɗensu a cikin ƙasa zai fi muhimmanci a kan su ɗiba su fitar da shi wasu ƙasashe su sanya, kamar yadda wasu daga ciki ke zuwa su buɗe kamfanonuwa da masana'antu a wasu ƙasashe na daban?
To ai abin da muka ba da ta'arifin tattalin arziki shine sai kowa da kowa na ƙasan ya amfana, kuma gwamnati ta amfana.
Musamman ƙasashen Turawa.
Saboda haka idan kana ɗan Najeriya ka zo ka yi investing a Sudan misali, mutanen Sudan ne za su amfana da kuma gwamnatin Sudan, sai kai da kai abin. Saboda haka a matsayinka na Najeriya baka amfani Najeriya da komai ba. Idan kana so Najeriya ta amfana, ya zama na dukiyarka ya amfani tattalin arzikin Najeriya, shine sai ka zo ka yi investing a Najeriya. Wannan shine kawai hanya da su masu kuɗin
za su iya bi.
To amma matsalar da ake samu shine ba sa yi. So wannan na daga cikin matsaloli manya-manya wanda suke dakushe tattalin arzikin Najeriya. An tara kuɗi ne na haraji na jama'an Najeriya. Ka zo ka zama gwamna ko sanata ko wani ɗan majalisa ko shugaban ƙasa, aka yi ta zirara maka wa'annan nerori a lalitarka, amma da ka sauka kawai sai kai shuru abinka.
Kenan kana ganin a matsayin wato tsofaffin gwamnoni ko tsofaffin shugabanni kai tsaye na waɗanda dama can aikin da suka yi na jagoranta al'umma aiki ne na taimakon ƙasa da kuma 'yan ƙasa, kana ganin har a lokacin da suka bar kujerunsu akwai gudunmawa kenan da za su iya bayarwa?
Ai tabbas, saboda sun samu arzikin da ya kamata su zo su sa a harkar kasuwanci.
Kar ya raina kenan ƙarancin mutanen da za su samu a ƙarƙashinsa?
Ai ba maganar renawa ai.
Tun da jiha guda ce a ƙarƙashinsa ko ƙasa gaba ɗaya.
Eh to ina ji watakila wannan tunanin yake sa ba su tunanin su zo su, watakila mutum ya zo ya buɗe kamfanin da ma'aikatan ba su wuce mutum Eh, to amma wannan 50 ɗin, ka san Ka san mutane nawa suke ci ƙarƙashin su?
50 ko 100 ko 200. Kila akwai 50 a ƙarƙashin su. To kai tsaye bari mu koma kan wato ainihin waɗanda su kuma ludayinsu yake kan ɗau.
Na'am.
Su shugabannin kenan.
Wanda Gwamnatin da kanta.
Eh, gwamnatin da kanta. Ita karan kanta gwamnati akwai wata rawa da take takawa ne wanda yake wato ainihin mai da tattalin arziki baya, ko akwai wani sake da take yi wanda yake mai da tattalin arziki baya?
Eto gaskiya ita gwamnati, sake na gwamnati yana mai da tattalin arziki baya. Sannan akwai abin da ake kira foreign policy. Foreign policy, ban san ya zan fassara shi da Hausa ba.
Wato wani kamar wani tsari na waje ko kuma wata
Yawa, kasan ƙasashen duniya babu ƙasar da take, duk da yake kowace ƙasa na cin gashin kanta, amma babu ƙasar da za ta ce tana rayuwa ne ita kaɗai.
Ta tsaya da kafarta, komai da komai tana iya wa kanta.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa aka samu wannan Majalisar Ɗinkin Duniya. So akwai foreign policies misali.
Wato siyasa ta waje kenan ko kuma?
Yawwa, akwai kamar yarjejeniyoyi haka tsakanin ƙasashe. Misali ƙasashen Najeriya, ƙasar Najeriya da ƙasar China misali. Su ce to mu a Najeriya muna da kasuwa. Kasa abin da ake kira kasuwa shine jama'a. Ba wai ginannen abin nan ba. Duk inda kuke da population mai yawa, to kuna da kasuwa. Shi abu idan ya shigo garinku, ƙasarku, mutum ɗaya ba zai iya sayan biyu ba, amma in ka lissafa mutum miliyan 100 sun sayi ɗaya, sai ka ga cinikin yana da yawa.
Haka.
So Najeriya mu muna da kasuwa.
Saboda yawan jama'a da ake da.
Ku China kuna da kayan saidawa. Idan kuna so mu bari ku kawo kayayyakin ku Najeriya, kasan idan gwamnati ba ta yadda ba, ba su isa su kawo ba.
Dole sai da amincewar gwamnati.
Yawwa, saboda in gwamnati ba ta yadda ba za ta rufe boda. Duk kayan da ya zo irin kaya kaza daga ƙasa kaza, sai gwamnati ta yi seizing.
Ta ƙwace.
Aikin custom kenan. Sai ta ƙwace, sai a tara su a wani wuri, sai a cinna musu wuta. Shi kenan, wanda ya kawo su ya yi asara. So idan aka ce to za mu bari ku kawo kaya iri kaza, amma da sharaɗi Sharaɗi shine za ku zo 'yan ƙasa su amfana da ku. Ta ina? Shine wala Allah mu ce to ana so ku gina wani kamfani a Najeriya. Sannan kamfanin da za ku gina, percentage na ma'aikata kaza su zama 'yan Najeriya.
Wato wani adadi na ma'aikatan da za a ɗauka.
Eh, su zama 'yan Najeriya ne. To kaga su wayannan ma'aikatan za su amfana, iyalansu za su amfana. Sannan kafa ita kamfanin a Najeriya, dole kamfanin za ta biya haraji wa Najeriya, ita ma gwamnati kaga ta samu Yawwa.
nata kasan.
To matsalar da ake samu daga ɓangaren gwamnati shine idan ta yi sake a irin waɗannan abubuwa, wani lokaci sai ka ga saboda watakila wani matsala na shugaba shi a karan kansa da wannan ƙasar, sai ce to zai yanke hurɗa irin kaza da ƙasa kaza. Shi talaka bai zai san me ake ciki ba. Kawai
ta can sama an yanke masa hukunci ba tare da ra'ayinsa ba.
Yawwa. To ai shi shugaba duk lokacin da ka zaɓe shi, ka ce ya je ya yanke wancan hukuncin ne a madadinka, saboda haka ba sai ya zo ya gaya maka A to ai zaɓen kenan.
kai tsaye ba sai.
Idan ka zaɓe shi, ka ce je ka ka yi a madadina. Abinda zaɓen yake nufi kenan. Saboda haka idan aka samu gwamnati ta yi sake a irin wannan policies nata, saboda wala Allah ƙarancin masu ba da shawara wanda suka san abin da ya kamata, to sai ka ga wannan sakaci daga ɓangaren gwamnati ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Na biyu a ɓangaren gwamnati shine dokoki akan misali haraji. Su 'yan kasuwa na waje da za su zo su sa su gina kamfanoni a Najeriya, idan ya zamana harajin ku yayi tsauri sosai, ba za su zo ba. To kuma ba aikin talaka ba ne ya rage haraji.
Sai gwamnati.
Sai gwamnati. Saboda haka wani lokaci kuma za ka samu gwamnati saboda wani maslaha nata za ta ce ba za ta rage ba, kuma ba yadda ka iya da ita.
Kila dama akwai wata jiƙaƙƙiya a ƙasa.
Eh, to watakila kai kana jam'iyya A, ni ina jam'iyya B. To ni ke gwamnati, kuma idan na bari kamfani iri kaza ta shigo Najeriya, kai za ka amfana sosai, sai in ce ba za ta shigo ba.
Wato siyasa ma tana taka rawar gani kenan a irin wannan ɓangare.
Ai na gasken gaske. Ai na gasken gaske.
Na'am, to kai tsaye ina ganin bari mu waiwaya wato ainihin jin shawarwari da kuma hanyoyi da ya kamata a bi domin ci gaba da haɓaka da kuma inganta tattalin arziki al'umma gama garin mutane, kamar yadda ka fara bayani a ɗazu na wato ainihin rashin raina sana'o'i da sauransu. Ya ya kamata a gudanar da wannan al'amari?
To har yanzu gwamnati ta wayar wa mutane kai, mutane su tashi su kama sana'a, mutane su fahimci cewa ba wai a baka appointment letter shine kawai aiki ba. A'a, idan za ka tashi, ina gaya maka akwai waɗanda na sani wanda muka yi karatu digirin farko tare da su, wanda yanzu abin da suke shine shoemaking, ka gane irin
Wato gyaran takalmi da goge shi.
gyaran takalmi. Ina nufin sukan sarrafa leda ce za su saya, su yanka, su mai da shi takalmi haka. Kuma suna da iyalai, kuma suna cikin rufin asiri. Kaga ba su raina sana'a ba.
Wato wata wasu sana'o'i na hannu kenan da sauransu.
Eh, wannan ina nuna maka idan mutum mai digiri zai zo ya yi wannan aikin, ai min babi aula kai da ni da ba mu yi digiri ba, da ba mu je secondary school ba, da watakila ba mu je primary school ba, min babi aula mu ya kamata mu rungumi sana'a komin kankantanta. Saboda haka kira ga al'umma shine a yi ƙoƙari a samu sana'a, musamman matasa, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Matasa su ne kowa ke ƙoƙarin koyi da su. Ƙaramin yaro da yake tasowa yana duba matashi ne.
Ya yake, ya rayuwarsa take.
Yawwa, tsoho da ya girma yana duba matashi ne. Shi yasa zaka ga tsoho ya yi ƙoƙari ya yi shaving, ya cire duk da ya dawo saurayi.
Dan ya koma saurayi matashi.
Shi kuma ɗan yaro zaka ga ya nemo gilashi ya ce ai uncle wane haka yake.
Shi ma sai ya dinga ƙoƙari.
To kowa yana duba matashi ne. Saboda haka matasa abin da ya kamata su yi shine su kauda maganar shaye-shaye, a tashi a kama sana'a.
Idan aka kama sana'a, yaran da suke tasowa to da shi za su taso. Shi kenan sai ka ga al'umma ta gyaru.
Wato irin abu nan da ake cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Yawwa, kuma su matasa a ƙasa su ne na gaban, wanda da su ake ganin zurfin ruwan ƙasar.
Masha Allahu. Kai tsaye bari mu tsallaka kan wato ainihin masu hannu da shuni da kuma waɗanda suka riƙe wasu wato matakai na gwamnati. Ya yi kamata su ma su taimaka ta nasu ɓangaren wajen haɓaka tattalin arziki na ƙasa?
Su zo su sa jari.
Kar a sanya kuɗi kenan a cikin asusu a ajiye su kawai a ta jin ɗumi da su.
A'a, bai kamata ba. Ka ajiye kawai sai dai ka zara kai ka yi amfani da su. A'a, bai yi ba.
Gashi kuma ma Hausa ana cewa zara ba ta barin dami.
Ba ta bari.
Wato duk yau sun an tara an dai za a ta ɗiba ɗin wata rana.
To ai matsalar su za ka samu wai su suna da wayo ne, sai mutum ya kwashi kuɗin da ya samu a Najeriya ya je investing a wata ƙasa ta daban. Saboda yana tunanin idan ya zo ya sa a Najeriya, wani lokaci wata gwamnati in ta zo za ta dakusar da arzikin wannan kamfanin nashi ko kuma wani abu mai kama da haka.
Misali ko na rashin wuta da sauransu.
E, ko ba ma rashin wuta ba, yana ga kamar idan opposition ne misali suka karɓi gwamnati, to za su yi haka don su kuntata mini. To amma idan ba rami, me ya kawo rami? Me ya kai ka tunanin cewa za a illata dukiyarka in ka sa a Najeriya, in ba mummunar tunani ba?
Wato dai wancan magana ta farko sai an gyara ta kenan.
Sai an gyara ta. Kaga su ma yanzu ya kamata su ma masu hannu da shuni din su gyara tunanin cewa idan muka sa kuɗi a Najeriya za a kasan wani yana tunanin ai kuɗaɗen talaka ne ya ɗebo ya zo ya wannan.
Tunanin nan dai dole sai an gyara shi. Haka.
To kar a tashi a samu wani bore, talakawa su zo su ƙona. To kaga yana tunanin a baya bai kyauta musu ba kenan.
Haka.
Saboda haka abin da ya kamata a yi shine a canja tunani. Masu kuɗi su canza tunani, talaka ma su canza tunani. Shi mai kuɗi ya gane cewa idan ya sa arziki, yana amfanan talaka ne da gwamnati da kowa da kowa, yana amfanan tattalin arzikin ƙasan ne. Shi kuma talaka, idan mai kuɗi ya sa, karka ce a to ai tsohon gwamna ne, tsohon ɓarawo ne, bari mu je mu yi kaza mu yi kaza. A'a. Idan ka ƙona masa kamfani, ka cuci kanka.
Na'am, tunda mai yiwuwa akwai dan uwanka da yake aiki ciki.
Ba ma, kar ma ka ɗauka ɗan uwanka yana amfani, yana aiki kai tsaye. Akwai haraji da za a karɓa daga wannan kamfanin a zo gwamnati ta zo ta tona borehole ɗin ruwa a unguwarku.
A kai wa gwamnati. Kai kuma ka ɗiba ka sha.
To wanda in bai yi kamfanin ba, ba za a karɓi wannan harajin ba, kuɗinsa suna aljihunsa.
Amfanin ka ne yau da
Saboda haka idan mutum ya zo ya yi wannan, karka ce a'a ai tsohon sanata ne, kuɗin gwamnati ya taro, mu je kayya kayya a je a'a.
To kai tsaye bari mu tsallaka kan ita gwamnatin ɗungurungum, waɗanda wato ainihin ludayinsu yake kan ɗau. Ya kamata gwamnati ta wato ainihin tinkari wato harkoki na haɓaka tattalin arziki?
Shi da yanayin dokokin ƙasa da suka shafi tattalin arziki. Idan ya zamana dokokin haraji naku ya yi tsauri, dole kawai kuna koran masu hannun jari ne daga waje.
Wanda za su shigo su taimaka wa tattalin arzikin ƙasa.
Yawwa. Sannan hatta a cikin ƙasar wani yana da sha'awar ya sa tattalin arziki, amma idan ya zama na gwamnati ta tsuke bakin aljihunta akan maganan haraji, sai ka ga ya ja baya. Saboda haka ita gwamnati abin da ya kamata ta yi, sai ta riƙa duba waɗannan abubuwa duk lokacin da suka tashi kawo wani policy haka, sai a yi weighing waɗannan abubuwa. Kada a riƙa sa siyasa a al'amura, cewa ai idan ƙasa kaza ta shigo, su wane ne za su amfana.
Wato a cire siyasa dai, a kalli al'umma kai tsaye.
Yawwa.
To kai tsaye Na'am.
a kalli ƙasar. Eh, kai
Za mu so a muji idan ya kasance waɗannan abubuwa da ka gindaya waɗanda ya kamata al'umma gama garin mutane su bi, masu kuɗi da masu hannu da shuni su bi, da wato ainihin gwamnatoci, idan ya zamanto an bi dukkanin waɗannan hanyoyi, wani irin mafarki kake da shi na makomar tattalin arziki a ƙasarka ta Najeriya?
Wato abin ai bai ma misaltuwa. Kamar yadda na gaya maka, jama'a su ne arziki. Kuma alhamdulillahi Ubangiji ya albarkaci Najeriya da jama'a. Saboda haka idan duk wayannan jama'a za su ɗauki wayannan shawarwari, gwamnati ta ɗauki wayannan shawarwari, to abinda Najeriya Najeriya za ta ba da mamaki a duniya. Kuma a ɗan ƙaramin lokaci.
Masha Allah.
Saboda muna da al'umma. Ita al'umma ɗin nan da ka gani ita ce kasuwa.
Wato ita ce babban arziki.
Idan kowa Yanzu idan aka ce maka a Najeriya kowa a wuni yana samun ₦1,000, Najeriya tana da mutum miliyan 200.
Wato al'amarin mai girma ne da gaske.
Mai girma ne, saboda kuɗin zai riƙa zagayawa ne, ya shiga nan, ya fito ta nan, ya shiga nan. Ka hau a daidaita sahu, ka biya shi, ka zo ka sayi magi, ka sayi, kuɗin zai riƙa yawo ne.
To har yanzu dai akwai maganganu sosai a bakin Gashi
Amma idan ya zama babu wa'annan ayyuka, mutane ba su kama ayyuka ba, sai ka ga mutum 20 suna zaune sai shaye-shaye, suna jiran wani abokinsu guda ɗaya da yake da shago, in ya zo ya ba su ₦20 20.
To godiya ta musamman ga wato ainihin Malam Sale Baba Gana, malami a jami'ar wato ainihin jihar Yobe ta tarayyar Najeriya, kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Muna godiya sosai tare da addu'ar Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin. Na gode sosai.
Muna kuma fata in mun sake ka kokon barin mu za a amsa mana gayyata.
To Allah ya ba mu iko.
Amin ya Allah. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya taho da kuma inda muka wato ainihin kasance. Fatan mu dai shine Allah ta'ala ya sa abun da aka tattauna tun daga farko har zuwa ƙarshe ya je ga kunnuwan da ake sanya isa, sannan kuma zai amfanar da al'umma baki ɗaya. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun da kan waɗanda suka wato ainihin ɗau hoto, masu sarrafa na'ura, masu sarrafa sauti, da waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai kuma wato ainihin jagoran shirin Malam Umar Isa. Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci gabatarwa nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe a daidai irin wannan lokaci domin jin abin da shirin namu na Farfajiya zai zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe in Allah ya kai mu.